Littattafan musulunci ne, zai ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin emancipating mata, a karɓar musu haƙƙinsu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da mutane a cikin duhun jahilci, ta yanda ya zamto wato ana gadon mata, ana binne su da ransu, ana musu zalunci kala-kala ta fuskoki mabambanta. To amma da zuwan addinin musulunci, sai addinin musulunci ya nuna cewa mace ba baiwar namiji bace ba, ko a gidan aure ba baiwarsa bace ba, partner ɗinsa ce. Ta zama wato wata abokiyarsa ce, abokiyar zama, Abokiyar rayuwa.
rayuwa kenan.
Eh, ba wai zai bautar da ita ba ne ba.
Haka ne.
Kuma musulunci ya karɓar musu yancin su, aka nuna cewa ba za a dinga sai da su ba. Aka kawo musu abubuwa da yawa na ci gaba, saɓanin yadda suke a lokacin jahiliya.
Haka ne.
To nan abin ya ci gaba da afkuwa a cikin mutanen da ba su karɓi addinin musulunci ba.
Gaskiya ne.
Ya yi musu tasiri ƙwarai, wanda shine kamar yadda na faɗa ɗazu, ya zo har kusan dab da dab a kusan shekarun baya ba.
Haka ne.
Eh, don 18th century har 19th century ana wannan al'adar ta jahiliya na hana mata 'yancinsu da danne musu wasu hukuk nasu da addinin musulunci ya ba su wannan.
Wanda shi addini za mu iya cewa tuni ya riga ya ba su.
Tuni addinin musulunci ya ba su wannan damarmakin. Tuni addinin musulunci, saboda za mu ga ko ta fuskar aure, wannan abin yana da bambanci.
Gaskiya ne.
Misali, kamar hadith da ya tabbata a cikin Sahihain, wata baiwar Allah da mahaifinta ya aurar da ita, ta zo ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam a kukan cewa gashi an aurar da ita ga wanda ba ta so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya al'amarin gare ta kan cewa in ta yadda za ta zauna, shikenan, in ba ta yadda ba a raba auren.
Haka ne.
Sai ta ce ta yarda, amma tana so na baya da za su zo da sauran mata su san cewa, tare da iyayen matan su san cewa al'amarin aurar da ita kai tsaye ba nasu ba ne ba fa.
Haka ne.
Har sai ya zamto wato tana da say akan abin. Ma'ana sai ta yarda.
Tana da sha'awar ta ga ta zauna da wanda aka haɗa ta da shi.
Yawwa. To kaga sai an nemi yardar ta kenan.
Gaskiya ne.
To addinin musulunci ba kawai ya zo ne tarsasa ta ba akan cewa sai a'a, ana ra'ayinta shi ma yana da muhimmanci a shin tana son wane, shin haka dai.
Wato Kuma wannan bayani naka za mu iya cewa kamar yana da alaƙa da wato irin yadda addini yake kallon mace da yadda yake sauraron ta da kuma yadda yake tsayawa a tare da ita akan da dama daga cikin matsalolinta.
makamantan wannan. Kwarai da gaske, addinin musulunci ya ba wa mace matuƙar dama a tattare da ita. Ya fifita ta akan al'amura ƙwarai da gaske. A shi yasa zamu ga saboda ihtiram haka da addinin musulunci da ga mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana role ɗin mahaifiya a rayuwar mutum wajen biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nanata again and again cewa abi mahaifiya, abi mahaifiya, abi mahaifiya, saboda muhimmancinta a cikin rayuwa. An rakkaza wannan ƙwarai da gaske. To haka yayin da take iya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wanda Allah ya bashi ‘'ya'ya mata ya tarbiyyantar da su har auren su, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi aljanna da wannan.
Haka ne. Haka ne.
So kaga wannan muhimmancin mace ake nuna mana a cikin addini. Sannan mu addinin musulunci, wato ya mace tana da wata alfarma ta yadda ko auren ta kai, duk dukiyarta kuwa, duk yawan dukiyarta, ko tana aiki ko menene, tana ƙarƙashin ka ne, ta yanda duk wani abu da ya shafi ɗawainiyar ta kai zaka yi, da ciyarwarta da tufatarwarta da mahallinta da komai da komai, ko da tana samun kuɗi, sai dai abin da ta ya zamto kyautatawa ne.
Haka ne.
So kaga wannan duk karamcin musulunci ne ga ya mace.
Haka ne.
Ba kamar yanda Western world ke kallon abun ba, akan cewa sai dai mace ta fito ta yi kafaɗa da kafaɗa da namiji wajen ba ma kanta 'yanci, wanda in aka yi haka kamar an ɗora mata wani responsibility ne wanda asali ba nata ba ne ba.
Haka ne. Wato kusan za mu iya cewa kamar wannan karin maganar da suke kenan, "What a man can do, a woman better."
A woman can do Even better.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Sadiq Madabo. A masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Africa TV 3, inda muke tattaunawa akan mas'alar feminism, wato haƙƙin mata, wanda kusan za mu iya cewa yanzu kusan shine abin da yake ta kai kawo a dandalin sada zumunta, wanda kuma abin ya riga ya shigo hatta da musulmi da waɗanda ba musulmi ba.
Da waɗanda suka dace su ɗauki abin da muhimmanci da wanda bai dace su ɗauki abin da muhimmanci ba. Kowa yana ganin abin wato wani abu ne mai muhimmancin da ya kamata a wannan. Insha Allah ta'ala, a cikin wannan shirin za mu karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan uwa mata, wato Malama Safiya Ali Muhammad. Idan Allah ya ba mu dama, za ta shigo cikin shirin domin ita ma ta tofa albarkacin bakinta kan wannan tattaunawa da muke yi. Malam Sadiq, kusan bayanin da ka koro, abin da za mu iya cewa yana mas'alar ta samo asali ne na da'awar a kawo mace 'yanci, ya samo asali ne daga ainihin Turawa. A yanzu muna rayuwa a cikin wasu al'umma wanda su ba Turawa ba ne ba, kamar misali mu yankin mu na Afirka. Kusan Afirka ta yamma za mu iya cewa galibinta musulmi ne, wanda kuma a yanzu wannan ita da'awa ta kwato haƙƙin 'ya'ya mata ta zamanto kusan ruwan dare, ta shiga lungu da saƙo, kuma abin yana samun karbuwa. Yaya aka yi aka yi a raga? Shin mu ma muna da irin wannan matsalar ne ta tauye haƙƙin mata yasa aka wannan, ko kuma yaya?
To, abin da yake faruwa shine mutane sukan ari wasu abubuwa su yafa ba tare da sanin hakikanin al'amarin ba a wasu lokutan. Ita wannan da'awa ta kawo daidaito tsakanin mace da namiji abu ne wanda bai kamata a ce an ga musulmi a cikin irin wannan sha'anin ba ma kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Domin mace musulma ba wadda ta samu gata kamar ta. Addinin Musulunci ya girmama mace ta kowace fuska, tana da absolute security. Amma yayin da ya zamto abin yana ta yawo a duniya, saboda Western world sun sami influence sosai akan mu, sai ya zamto sun jefa mana wannan tunanin na cewa ai yanzu su ma mata su fito a zo a yi gogayya da su, su fito kafada da kafada, su zamto kamar shakikansu maza, tunda mun san mata shakikan maza ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi.
An-nisa'u shaqaiqu
Aiwa, so sai suke ganin cewa.